Yadda Bani Isra'ila suka shiga azaba hannun Kibdawa, to hakan nan Ahlul Baiti suka sha wahala a hannun Banu Umayyata. Sun sha wahala wata 1000 suna shan wahala su Banu Umayyata, tun daga Mu'awiya lokacin da ya balle ya ƙi bin Sayyidina Ali har wannan lokaci suka yi wata 1000 ɗin nan, ba abin da suke wahalarwa illa wanda suka fito daga cikin tsotson manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kin Sayyidina Ali yasa suke yi kowane mutum wanda ya zo daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna wahal da su, suna wahal da su, suna kashe su, suna daure, suna wahal da su, suna kashe su. Dalili kuwa saboda a lokacin zaɓe ake yi, a zaɓi shugabanni. To ga jika annabi ya tsaya, ga jikan wani sahabi ya tsaya, an ce ka zaɓi abin da kake so, wa za ka zaɓa? Jika annabi mana. To an ɗaure shi, an tsare shi, ba gashi baya fitowa ma. Kuma sai wani mutum ya ɗaure cikinsa, ya ɗaure cikinsa, ya zo yana rawa a gaban fada, wai shine Sayyidina Ali, don wulakanci. Sayyidina Ali ya sha wulakanci a wajen waɗannan miyagun mutane Banu Umayyata a wannan zamani.
To mun Eh, Sheikh Dahiru.
Ka ji fa sarki zaki. Sarki zaki, wannan magana da a Sheikh Tahir Uthman Bauchi yayi tabbataccen magana ne, ba wanda ya isa ya rusa wannan magana, don hatta malamin su na salafiya ma kwanaki mun sa shi a nan wurin ya faɗa, ya tabbatar da haka. Malamin su wanda ake kira da Sheikh Aliyu Bashir, ina ga haka ne, Bashir Aliyu daga Kano. Ka gani, yace Ahlul Baiti sun sha wahala a hannun Banu Umayya. To shi wannan da yake magana din, ka san yana cewa yana son Ahlul Baiti ne kuma yana son Banu Umayya din. Wannan shine abun ban mamaki. Ka gane?
Na'am.
Yana ce yana son Ahlul Baiti, sannan yana son makasan Ahlul Baiti. Waɗannan miyagu, kamar yadda Maulana Sheikh Tahir ya faɗa.
Na'am.
Kuma ya ce tun daga lokacin Muawiya sai da suka yi wata 1000. To sai ka zo ka ce ina son Ali kuma ina son mai zagin shi Muawiya. Ina son Husaini, ina son wanda ya kashe shi Yazidu. To ba sai kai ta faɗa ba. Mu har yanzu ba ma hukunci da kai kana kin Ahlul Baiti ba, amma dai kai ne zaka faɗi wane ne kai, duniya ta gane. Wato ka fito ka ce kana son makashi da wadda aka kashe, faɗa, ka ci gaba da cewa kana so, mu ba za mu yi haka ba. Mu ba za mu yi haka ba.
Wato
Saboda haka sarki.
Wato duk da malami ya nuna cewa kaman yau abin da ya faru tsakanin su shi, okay, ya nuna cewa yana son Yazid.
Ah, ka taɓa jin yayi magana mai muni akan Yazid?
Okay, da nan zo kan Muawiya ne, amma shi na tuna batun Yazid, shi hankali na bani batun Yazid kake yi, shi saka ga na tsaya. Na'am.
A nan wurin ya wanke Yazidu fa. Ya ce ba shi ya kashe Imam Husaini ba.
Okay, da ya ce ‘yan Shi'a so kashe shi, okay.
Ba kawai 'yan Shi'a ba, muƙaddara ma ba shi ya kashe Imam Husainin ba. Shikenan Yazidu ba wani laifi.
Dangane da huɗuban da ake a yau, a yi na farko a zauna, a tashi, a kammala, a kawo, a yi addu'a, a yi sallah. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ake yi ko akwai?
Huɗu ba yadda take a yanzu nan haka yadda take a zamanin manzo Allah kenan.
Wasu sukan ce
A yi a zauna, a tashi, a sake.
Wasu sukan ce sai an yi sallar Juma'a daga baya ake yin huɗu ba da mutane ne ba a samu saboda cinikayya, wai sai su tashi tafi saboda.
Ba a faɗi haka, malamai ba su faɗi haka ba.
Masha Allah.
Wanda suka faɗin ba malamai ba.
To saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan ɗin nan haka ake ta farko.
Saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata 1000, su ne Banu Umayyata. Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa.
Da dukkan mutane sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Huɗu ban kenan.
A'udhu billah.
To har shekara ta wajen kusan 100 ba yan watanni, sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin.
No.
Da ya hau ya huɗubar ya gama, sai ya ce: "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun." Sai ya sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi: "Yau kai mana wata sallah ta biɗa, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau." Domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su. To ana nan sai ya ce: "To ni dai a gani na, waɗannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba, balle mu jika takubban mu a cikin jininsu. Saboda haka, tun da haka ne, me zai sa mu jika harussan mu a cikin jininsu bayan zamanin su daban, zamanin mu daban?" Ga wannan ya kamata aka je aka bashi su mu ya mutu. Har ma ya taɓa shirya wani abu, shi Umar ibn Abdulaziz ɗin, ya kira wani bai Yahudi, shi: "Za mu shirya wani abu, ka je ka sami cikin fada na, ka ce kai kafiri ne bai Yahudi, amma kana son auren maka da 'yata. Idan na ce kana kafiri kana bai Yahudi in baka 'yata, ina sarki musulmi ta, ai wanda ya fi ni ya ɗauki 'yarsa ya ba wanda ya fi ka muni, balle ni." Sai ba Yahudi ya zo ta mi fadarsa, ya ce: "Ranka ya amirul mu'minina, abin da yake tafi da ni, ina son ka auren min da 'yata, amma fa," yace, shi fa kafiri ne ba Yahudi. A'a, ku je ku ji labari yanzu, wai yana kafiri yana bai Yahudi, wai ni ne ina sarki musulmi in ba 'yata. A kai a hankali, wanda ya fi ka daraja ya ɗauki 'yarsa ya ba wa wanda ya fi ni muni 'yarsa. Wane ne? In kun yi sallah sai kun zagi Sayyidina Ali, sallar ku ta yi kyau. To annabi ya fi ka daraja, Sayyidina Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin Yahudawa a ƙarshen sallah, amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai ka bani yakka tun da ba kai darajar annabi ba, ni ko muni na bai kai na Aliyu ba, in ba ku zagin Yahudawa bayan sallah.
No.
Irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan.